بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. زامي درسي ندري بيو دا 42 أتكن كراتمنا الموطأ تا الإمام مالك ابن أنس رحمة الله عليه. Yau 20 ga watan Jumadal Akhira, hijira ta 1444, wadda ta yi daidai da 13 ga watan ɗaya, shekara ta 2022 ta miladiya. A shekara ta 2023 ko? O da biyu na ce? Late, ya late, jiya za ta dawo. Za mu tashi babi na 368 a cikin kitabun nikah, shine babu ma la yajma'u bainahu minan nisa, hadisi na 1154. Na bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب ما لا يجمع بينه من النساء.
Na'am, ya ce babu ma la yajma'u bainahu minan nisa. Babun abin da ba a yin tarayya a tsakaninsa na mata wajen aure, a haɗa su tare su zamanto ƙarƙashin igiyar auren mutum ɗaya a lokaci ɗaya, a haɗa su tare su zamanto matan aure a lokaci ɗaya. To waɗanne mata ne ba a yin haka? Wannan mun shiga cikin almuharramat minan nisa, matan da ba a auren su, matan da namiji bai halatta ya aure su ba. Domin shi aure alaƙa ce wadda take haifar da kusanci da sakewa da wato jin daɗi da juna. Irin abin da bai dace ba na wannan alaƙar ya kasance tsakanin wata irin alaƙa ta nasaba. Don haka aka haramta waɗansu jinsi na mata. Irin alaƙar da mutum zai yi da mace wadda take matarsa daban take da alaƙar da zai yi da mahaifiyarsa ko da ‘yarsa ko da ƙanwarsa. Koyaushe alaƙar ta kusata, to koyaushe suka nesanta kan a samu alaƙar auratayya da su. Kuma fa'idar wannan shine don wato a sanya ma mutum, a bambantar da mutum daga dabba. Dabba shine wanda yake ba ta da wannan shamakin, amma shi mutum wato a kiyaye wannan alaƙar ta nasaba, wannan alaƙar ta muharramiya, fa'idarta shine wato ya san ba zai sakan maransa da kuma ganinsa da irin yadda zai ji a cikin zuciyarsa tare da waɗansu jinsin mata daban yake da yadda zai ji a wajen sha'anin aure. Wannan ma'anar Ibn Ashur ya faɗe ta da ibara wadda tafi wannan kyau wadda na faɗa, amma na ina iya halartowa a ƙarƙashin fassarar ayar hurrimat alaikum ummahatukum. Ya yi magana mai kyau wadda in Allah ya kai mu watakila ko darasi mai zuwa na karanto mana ita a wajen wato hikimar shari'a wajen sanya muharramiya. To matan da aka haramta a aure su, nassi ne ya zo a cikin Alkur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya fara da cewa ya ayyuhal ladina amanu la wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Na farko kenan, Allah ya ce kada ku auri waɗanda iyayenku maza suka aure su daga cikin mata, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya wuce wanda kuka yi Allah ya yafe. Innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Wannan alfasha ne, wato abu ne mummuna, abu ne mummuna, wa maqtan, abu ne wanda yake ake kinsa kuma ya mugusta a hanya. To sannan kuma Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum. Zai yi kyau kafin mu shiga cikin wannan hadisin mu ambace su. Malik bai ambace su ba saboda a cikin Alkur'ani sai kuma sanannu ne. Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, iyayenku mata sun haramta a gare ku. Wannan iyaye mata ya haɗa da kakanni, wato uwar uwa da uwar uba, komai nisa komai saman su da suka yi, duk sun shiga cikin ummahat.
Wa banatukum, da ƴaƴanku, ƴaƴanku mata na tsatsonku, wanda ya haɗa har da jikoki. Jikoki ɗin nan ya haɗa da ƴar ɗa da ƴar ƴa, duk sun shi, hatta ƴar ƴa wadda duk take da wilada daga gare ka, ko ta ɓangaren ko ta ɓangaren ɗanka ko ta ɓangaren ƴarka, su ma ƴaƴa ne, sun haramta. Wa akhawatukum, da ƴan uwanku mata, ƴan uwanku mata wanda suke su kuma jinsi uku ne: li ummi shaqiqiya wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, da li abiya wadda kuke uba ɗaya, da li ummiya wadda kuke uwa ɗaya. Dukkaninsu sun haramta gare ka. Wa ammatukum, da ƴan uwan mahaifinku, su ne gwaggwanninku, su ma jinsi uku: ‘yar uwar mahaifi shaƙiƙiya, da ‘yar uwar mahaifi li abiya, da ‘yar uwar mahaifi li ummiya. Wa khalatukum, da ‘yar uwar uwa, ita ce innanku, ita ma shaƙiƙiya da li abiya da li ummiya. In ji jinsi biyar ko? Wa banatul akhi, da ‘ya'yan ɗan uwa, ‘ya'yan ɗan uwa wato ‘ya'yansa mata, ɗan uwa shaƙiƙi ko li abi ko li ummi, ‘ya'yansa na tsatsonsa, ‘ya'yansa na tsatsonsa wanda ya haɗa da ‘ya'yan ‘ya'yansa, ‘yar ɗansa da ‘yar ‘yarsa, jikokinsa kenan, su ma duk haramtattu ne a gare ku. Wa banatul ukhti, da ‘ya'yan ‘yar uwa, ‘yar uwa shaƙiƙiya li abiya ko li ummiya, wanda ya haɗa hadda jikarta. Wa ummahatukum allati arda'nakum, da iyayenku mata da suka shayar da ku, duk da su shayar da kai nono yayin da kake yaro, shayarwar da sharaɗi na farko, shayarwar ya zamanto kana yaro lokacin da kake buƙatar, ya zamanto shayarwar shine abincinka, kuma ya zamanto cewar a shayarwar ba sau ɗaya ba, ba tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu ba, sai shayarwar da aka shayar da yaro ya ƙoshi, wanda hadisin Aisha ya nuna hamsa rada'at, wato hamsa rada'at, a shayar da yaro har sau biyar, ba shayarwa ɗaya ba. La tuharrimul massa wal massatain massatan, tsotsa ɗaya ko tsotsa biyu ba ta haramtarwa. Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku mata ta fuskar wanda kuka ta fuskar shayarwa. Wato idan ka sha nonon mace, duk wanda ta sha duk ya da ta sha, duk macen da ta sha nononta, wannan mata ta zama to ƴar uwarka. Haka zalika duk ƴar da mijin wannan matar ya haifa, duk ƴarsa, ko ba ta sha nono ta, ko ba ita kuka sha nonon tare ba, ita ma ta zama to ƴar uwarka. An fahimta? Wato mutum ne yana da mata biyu. Mutum ne yana da mata biyu, sai ɗaya daga cikin matar sai ta shayar da yaro. To ƴaƴan wannan matar kaga ta shayar da, za ta shayar da ƴaƴanta mata, kaga sun sha nononta. Kun ga wannan babu iskali, ƴan uwansa ne tunda sun sha nono tare. To ita ɗaya matar ta wannan mutumin wadda ta haifi ‘ya'ya mata, duk da ba su sha nono tare ba, ‘ya'ya matan ba su sha nonon ba, amma sun zamanto ‘yan uwanta, ‘yan uwansa minar raba'a, na shayarwa, sun zamanto ‘yan uwansa na shayarwa. Wa akhawatukum minar raba'a.
Wannan idan matar lokacin yana auren
Idan yana aurenta, ai sai dan faɗa. Eh?
Ta canza miji.
In ta ba in ta canza miji ba, in ya lokacin da ya shayar da ita tana matsayin matarsa. Amma idan alal misali shi labanul fahal ne, ai in dai matar ta sha, to duk matar da ya auro ƴaƴanta sun zama to ƴan uwan wannan. Ai labanul fahal ne, labanul fahal yuharrim. Ko daga baya, ko da ya saki, in ya saki asalin wadda ta sha, in ya saki asalin wadda ta sha ta koma wani gidan, amma dai tana nan, duk matar da ya auro ƴaƴanta sun zama to ƴan uwan wannan, saboda shi ya zama fahal.
Ya zama fahal, ya zama mai karo. Da namiji ake itibari, wato laban mace ita ce asali, to amma albarkacin cewar tana ƙarƙashinsa shine yake ciyar da ita lokacin da ta shayar. Wannan nonon da ta shayar ya bashi wani fawa, ya zama fahal, ya zama uba. Duk ƴaƴansa za su zama to ƴan uwan wannan yaron. An fahimta? Wa akhawatukum min ar-rida'a wa to kun ga an gama da jiha ta biyu, wato jihar farko ta muharrami. Bar dai mu karasa kawo sai mu tafsirin su.
Ya gani.
Na'am.
Dama hadisi ya gani.
Za mu zo hadisi, Malam Uzair, wanda dai aka wa ummahatu nisa'i, sai aka zo wa ummahatu nisa'ikum, iyayen matanku, wato uwar matar mutum wadda ya haɗa hadda kakarta, to su ma haramtattu ne. Wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, da kuma agolanku, wato ƴaƴan matanku na mata waɗanda suke kun aure su kun tare da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Amma in kun auri mace ne ba ku tare ba, to ƴarta bata haramta gare ka ba. Zaka iya auren mace, an sa rana ba a tare ba, wata ran ka je hira sai ka ga kawai sai ta ce a kawo maka ruwa, sai ka ga 'yan yarinya kyakkyawa, sai ka tura abokinka ka ce to da Allah kai kana nema a yi canji, ka haƙura mana tun daga 'yarta. Eh, na'am, a ta ci rabin sadaki tunda ba a tare ba ai. Sai ya sake ta, sai ya auri wannan, sai ya sake ta. Ita uwa sai ta haƙura, amma ita ya ba za ta haƙura ba, shi yasa Allah bai bari ba. Amma uwa sai ta haƙura, tana so ma yarta alheri. Wa raba'ibukum, sai kuma fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum, da matan ƴaƴanku, min aslabikum, ƴaƴan naku da suke na tsatsonku, ba ƴaƴanku da kuka yi tabanni ba, kuka ce wannan ɗana ne. A'a, ɗa wanda ka haifa, to matarsa duk wanda ya aura, duk wanda ya aura, ko ya tare da ita ko bai tare da ita ba, ita ma ta haramta a gare ka. Wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, da kuma ku haɗa tsakanin ƴan uwa, wato ƴan uwa a shaƙiƙai ko li abbai ko li ummai, ku haɗa su lokaci ɗaya a cikin aure, illa ma qad salaf, sai abin da ya riga ya wuce. Inna Allaha kana ghafurar rahima. To sai kuma wal muhsanatu minan nisa, mata waɗanda suke a cikin aure su ma sun haramta gare ku. Mace tana gidan mijinta, ka je ka yi aure akan aure, ko tana cikin idda ta raja'iyya, wanda yake wannan gangancin ana nan ana yin sa a cikin al'ummar. Mutum ya ce ya dawo da matarsa, uwar ko uban ta ce bata dawo ba, kuma ta je ta ɗaura mata aure da wani, ana gani. Wannan zaman zina ne. Dan ta muhsana ce, Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Waɗannan su ne waɗanda nassi ya zo akan haramcinsu. To kun ga jinsi uku ne ta fuskar nasaba, wanda aka haramta su dan nasaba, shine da uwa da ƴa da ƴar uwa da ƴar uwar uba da ƴar uwar uwa, da kuma ta fuskar arraba'a, shayarwa. To akan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar da ka'ida, yace yahrumu min ar-raba'a ma yahrumu min an-nasab. Duk abin da yake haramtarwa na nasaba to yana haramtarwa na shayarwa. Saboda haka a shayarwa, kamar yadda aka haramta uwa ta shayarwa, aka haramta ƴa, kamar yadda aka haramta uwa ta nasaba da ƴa ta nasaba da ƴar uwa ta nasaba da ƴar uwar uba da ƴar uwar uwa, haka dukkaninsu na raba'a. Akwai uwa ta raba'a wadda ta shayar, akwai ƴa ta raba'a wadda matarka ta shayar da ita, tunda kai baka shayarwa, amma in matarka ta shayar da ƴa da yarinya, to ta zama ƴarka, to ita ma ta haramta. Haka nan ana samun ƴar uwa ta shayarwa, ana samun ƴar uwar uba. Saboda haka idan ka shayar da, idan yarinya Aka shayar da ita a gidanka, to duk ƴan uwanka sun zama to baffanninta, ba za su aure ta ba. Kaga yadda ake wasa a dangi ko? Sun zama to muharramai, za su iya tafiya da ita. Haka ƴar uwar uwa ta raba'a, idan mace ta shayar da ƴa, to duk ƴan uwanta shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai sun zamanto gwaggwanni, sun zamanto baffannin wannan yarinya, ba za su aure ta ba. Sai ƙari da aka yi akan nasaba shine labanul fahal wanda muka ambata. To jinsi na uku kuma surkunta. Dama su ne asbabu tahrim ɗin uku ne: nasaba da raba'a da musahara. Nasaba da shayarwa da surkunta. Waɗannan Allah ta'ala ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku abin da yake bayan wannan. Wato zahirin wannan dukkan sauran mata an halatta su ku aure su. Waɗannan ne kawai aka sa mana ƙanyi, aka sanya mana muharramiya. Kuma waɗannan wanda aka faɗa su ne suke muharramai, wanda suke za ka iya kaɗaita da su, za ka iya tafiya da su, babu kallon su da cewa za ka iya ganin abin da za ka iya ganin zinarsu, za ka iya ganin dantsansu da ƙafafunsu, ba sai sun yi hijabi a gabanka ba. Su ne waɗannan. To sai sunna kuma ta zo da ƙari akan waɗanda ba a haɗawa bayan wanda Alƙur'ani ya zo da shi na cewa wa an tajma'u bainal ukhtaini. To wannan shine Maliku zai kawo wannan babin. To mu karanta. Na'am.
قال حدثني يحيى عن مالك.
Yace Yahya ya zanta mun hadisi an Malik, daga Malik.
عن أبي الزناد.
Daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan.
عن الأعرج.
Daga Al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz.
عن أبي هريرة.
Daga Abi Huraira.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا يجمع بين المرأة وعمتها.
Ba a haɗawa tsakanin mace da gwaggwanta, ‘yar uwar ubanta.
ولا بين المرأة وخالتها.
Wala tsakanin mace da halarta, wato ‘yar uwar uwarta, wato lokaci ɗaya. Wannan hadisi ba Abu Huraira ne kawai ya ruwaito shi ba, saɓanin waɗansu da suke cewa ba wanda ya ruwaito wannan hadisi sai Abu Huraira. Bal kamar inda Ibn Abdul Barr ya bayyana, akwai an ruwaito daga hadisin Jabir da kuma hadisin Abu Sa'id Al-Khudri. Riwayar Abu Huraira ta hanyoyi masu yawa, wanda daga ciki har da wannan kuma ta wannan hanyar ne a wato Maliku ya fitar da shi a cikin As-Sahihain. Wannan hadisin yana daga cikin abinda malamai suke kawo shi a cikin babin usulul fiqh, na kan cewa daga cikin jinsin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sunna da take zuwa da hukunci ƙari akan na Alkur'ani, ba kawai ta yi bayanin abin da ke cikin Alkur'ani ba a wajen waɗansu. Aiwa, ba wai kawai ta zo ta ƙayyade ko ta bayyana abin da ke cikin Alkur'ani ba, bal ta zo da wannan hukunci sabo kamar wannan, tunda Allah ya ce a cikin Alkur'ani wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku sabanin wannan. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to kar a haɗa mace da wannan, mace da gwaggwanta, wanda baya cikin Alkur'ani. To amma waɗansu malamai suka ce a'a, wannan ba wata sabuwar sunna bace, bayani ne na uhilla lakum ma wara'a zalikum, an halatta muku sauran da yake bayan wannan. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin bayanin da yayi shine ya ambaci wannan, ya ambaci wannan. Amma dai wannan a bisara wannan hakikatan wannan yana daga cikin takhsis ne, ko da yake takhsis nau'i ne na bayani, tunda ma lafazi ne am, duk sauran mata an halatta muku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma banda wannan jinsi guda biyu. Wannan shine wannan mahalli ne na ijma'i cewa a haɗa mace da gwaggwanta ko da innatta, sawa'un ita gwaggwanta ta shaƙiƙiyar mahaifinta ce, ko li'abiya ko li'ummiya, ko shaƙiƙiyar mahaifiyarta ko li'abiya ko li'ummiya, a haɗa su cikin aure lokaci ɗaya. Wannan ya haɗa a ɗaura auren tare, ko kuma ka auri ɗayar ka sake auro ɗayar. Kamar yadda wato kana zaune da yari, kana zaune da mace, ba za ka je ka auri yatta ba ko ƙanwarta shaƙiƙiya ko li'abiya ko li'ummiya. Haka zalika in kana zaune tare da mace, Ba za ka je ka auri a gwaggwanta ba ko innata, yar uwar mahaifinta ko yar uwar ubanta. Min babi aula kuma ka ce za a ɗora musu aure lokaci ɗaya. A ɗora musu aure lokaci ɗaya, shi ma wannan haramun ne. Hikimar yin wannan shine dan kada zumunci ya ɓaci, saboda zumuncin ya yi kusa. Abin da yake zai iya faruwa na kishi da ƙiyayya zai ɓata zumunci. Zai ɓata zumunci, kamar mutum ya auri ƙanwa da ya a lokaci ɗaya. To wannan hakikatan zai kawo ɓacin zumunci tsakaninsu. To haka zalika tsakanin ya da ‘yar uwar mahaifi, tsakanin mace da ‘yar uwar mahaifinta ko ‘yar uwar mahaifiyarta. Shine illa dan a kiyaye danƙon zumunci. To idan aka ɗaura auren tare, idan tare aka ɗaura auren, to me hukuncin ya za a yi da wannan auren? A lokaci ɗaya a ɗaura masa aure da su biyu. Dubiyun ya lalace, dubiyun sai a ɓata. Idan aka ɗaura auren ɗaya sannan aka aura auren ɗaya wadda ta biyo baya,
Na biyun za a rushe.
Na biyun ya lalace, amma na farko ya yi, me laifinsa? Babu laifi. Laifinsa yanzu da ya zo yadda biyun. To idan aka zo aka samu saɓani, wanne ne na farko, wanne ne na ƙarshe? Eh? Sai a ɓata su gaba ɗaya? Ita fa shari'a fa ba ta son ɓata, ba ta son ɓata alka, ba ta son ɓata mu'amala. Eh? An yi saɓani, ba a san wanne ne na farko ba, wanne ne na biyu. Sai ya zaɓa. Yanzu wannan fiƙihu ne? Eh, Mubarak, wannan fiƙihu ne? Ya zai zaɓa bayan ka san ɗaya ɓatacce ne, ɗaya ingantacce ne? Baka san wanne ne ɓataccen ba, baka san in ka ce ya zaɓa, duk sun zamanto ingantattu kenan. Wani irin ijtihadi? Kun san fa shi aure al'asl a cikin alaƙar aure haramtacce ce. Asali ba za ka ce mace matarka ba ce sai da yaƙini. In ba haka ba sai ka yi zina. Saboda haka ba a yin aure da ijtihadi, da zato, dole da tabbas ake yi. Idan aka auri mata biyu, ɗaya tana da awar ita ce, idan aka auri mata biyu ba a san wacce ce ta farko ba, wanda ba a haɗa su, aka aure su su biyu wanda ba a haɗa su, ba a san wacce ce ta farko ba, wacce ce ta ƙarshe. To a nan wajen alƙawlu ƙawlu zawj, ba zaɓi za a bashi ba, sai a ce kai wacce ce ta farko a saninka. Wanda ya ce ita ce ta farko, to ita za a tabbatar masa, ɗayar sai a ɓata auren. A ai shi da Allah. A ai ba ijtihadi, kai cewa kai a ijtihadi, kai cewa kai a ijtihadi. Wannan alqawlu qawlu zawj, saboda a cikin sha'anin aure da saki, a cikin sha'anin saki shi ake yarda da maganarsa. Eh, alqawlu qawlu zawj, sai a karɓi zancensa. Ya sani ai, ba shi ne ɗaura auren ba, shi ya auro. Wannan idan babu da'awa kenan, idan babu da'awa. Amma idan ɗayar ta ce ni aka aura da fari, ba ita ba. Eh, idan shi ya ce ni aka aura, ai idan ita ta ce ni ne farkon wanda aka aura, ba shi ba, ba ita ba. Yanzu ne da yake munafiki algungumi, ga wanda yake so shine ya zo ya canza magana. Ta je gaban alkali ta ce ni aka fara aure. Eh, ba ta da shaida. An samu shaidu sun yi shaida cewa duk su biyu an ɗaura musu aure da shi, amma shaidu ba san wacce ce ta farko ko wacce ce ta ƙarshe. Kaga babu shaida. Eh, na'am, waye zai rantsuwa? Ahsan, ahsan, mijin shi zai rantsuwa, don yana da shahidul hal, an yarda da maganarsa. Sai dai tunda akwai da'awa ba za a karɓi maganarsa ba sai ya rantse. Yayin da ya ce wannan ita ce, to sai a rantsar da shi.
على المدعي واليمين على من
Eh, to Yanzu akwai far'i guda biyu a cikin mata da ake haɗawa. Mace da ita da 'yar baffanta ko da 'yar gwaggonta ko da 'yar innanta ko da 'yar kawunta, wato wanda suke abokan gaba ko 'ya'yan mazazar ko 'ya'yan mata, wanda ko a turanci kuke ce ma cousins. Mace da cousin ɗinta za a iya haɗa su a abokan wasa, ɗan mace da ɗan namiji kenan. Eh, abokan wasa suna daga cikin cousins. Ai kun ga akwai 'yan mazazar, su ne wato 'ya'yan maza, wato 'yan wa da ɗan ƙani. Wa ɗin nan da ɗan ƙani shaƙiƙai ne ko li'abbai ne ko li'ummai. ‘Ya'yansu za su iya auren juna ko? Cousins ne. ‘Ya'yansu za su iya auren juna. Da abokan wasa. Abokan wasa su ne ‘yan mace da ɗan namiji. Mutum da ƙanwarsa, ‘ya'yansa da ‘ya'yan ƙanwarsa za su iya auren juna. ‘Yan mace da ɗan namiji su ne Hausawa suke ce ma abokan wasa. Akwai ‘ya'yan mata, mace da ƙanwarta su haifi ‘ya'ya. ‘Ya'yansu za su iya aure tsakaninsu da juna. Cousins ne a turanci. ‘Ya'yan mata muke ce musu a Hausa. An fahimta? Da kai ba gane ba ne malam nasu? Ka ce na'am. To, waɗannan kusa za su iya auren juna ko? To idan za su iya auren juna, su za a iya haɗa su ƙarƙashin aure? Wannan, eh? Na'am? Malam Bala ne ya ce ba za a iya ba. To kun ga Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Allah ya haramta muku kowa bayan wannan. Ba sa cikin wanda aka haramta. Ba sa cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Saboda haka za a tafi akan asali. Duk da yake akwai shi ma kaga akwai kusancin da zumunci zai iya ɓaci. Zumunci zai iya ɓaci. To amma duk abin da kaga Allah ya halatta, to maslahar ta fi ɓarnar. Ɓarnar ɓacin maslahar auren ta fi ɓarnar da ake gudu na ɓacin zumunci. To shi yasa sai aka halatta. Shi yasa sai aka halatta. Amma akwai daga cikin malamai da suka haramta. Sai dai ƙaunin su gaskiya mai rauni ne. Ibn Abdulbarr ya ambaci cewa ƙaunin wato an ruwaito wannan daga Ishaq ibn Talha ibn Ubaidillah da Jabir ibn Zaid da Ikrima da sauransu. Amma bisa sahihin magana, wannan maganar ba ta da ƙarfi saboda zahirin hadisi ya halatta shi. To a nan malamai sai suka fitar da ƙa'ida cewa dukkan mata guda biyu wanda da za ka suranta ɗaya daga cikinsu namiji ne ba zai iya auren ɗayar ba, to ba za a haɗa su tare ba. Mata biyu inda za ka ƙaddara ɗayarsu namiji ne, to ba za su iya auren juna ba. To inda ba za su iya auren juna ba, to ba za su iya zamantowa tare ba. Yanzu kaga ƴan uwa mata guda biyu, in ka ƙaddara ɗayansu namiji ne, namiji zai iya auren ƴar uwarsa? To ba za ka iya haɗa su tare ba. Ba za ka haɗa ƴar uwa da ƴar uwa ba. Haka zalika ƴar uwar uba, ƴar uwar uba da mace, inda ɗan uwan uba, inda shi namiji ne, kaga ba zai iya auren ƴar ɗan uwansa ba. To ba haka su ma ba za ka iya haɗa su ba. Ba za ka iya haɗa su ba ta fuskar nasaba ko ta fuskar shayarwa. To sai ta fuskar surkunta. Ta fuskar surkunta, idan ka samu mata guda biyu, Idan ka ƙaddara ɗaya surukar ɗayar ce, kamar a mace da mata guda biyu, ka ƙaddara ɗaya a namiji, a ce wannan 'yar matarsa ce, kaga ba zai iya auren matarsa ba ko? Ba zai iya auren 'yar matarsa ba ko? To idan da a ce mace ce, za a iya haɗa mace da 'yar mijinta a cikin aure? 'Yar mijinta, 'yar mijinta, mace da 'yar mijinta. Ai kaga mace da agolanta ba 'yarta ba. Kamar alal misali, mace ce tana zaune da mijinta, sai ya rasu, sai ka aure ta. Ka gane? Sai ka aure ta. Ana nan, ana nan, sai ka ga 'yar mijin nata daga wata matar daban ba 'yarta ba, ka ganta tana ta galubiya, tana buƙatar kulawa, sai ka ce kin ga wannan kama 'ya take a wajenki, ba na aure ta ba? Wato ka haɗa ta tare da 'yar mijinta.
Tunda ta zama uwa ce a wajen.
Ta zama uwa.
A wajen ta ba. Ita ƴar mijin tata wannan da
Me ya haramta ta?
Ai ba sa tare.
A'a, me ya haramta ta?
Malam Uzair ya tafi tunani.
Eh? Wannan surar ba gane ba? A to ya zan maka gwari-gwari ka gane? Shine kamar yadda na faɗa maka, mutum ne yana da mace, wato kai ne kana da matarka, kana ji, kana da matarka amma ta taɓa aure, ka aure ta yanzu bayan ta rabu da mijinta ko mijinta ya mutu, ta taɓa auren wani mijin, akwai 'ya'ya a gidan daga kishiyoyinta, eh, ba nata ba. To za ka iya auren ɗaya daga cikin waɗannan yaran tunda kuna tare yanzu? Eh? Eh, to ai shine nake cewa, ai tambaya ta kenan, za ka iya ko ba za ka iya ba? Na'am?
‘Ya'yanta ne ba zai yi ba.
Na'am?
Kaddara ɗa a gidan zai yi aure.
Ma'am Bala, ka dawo, ka dawo ko? Shine ba abin da ya haramta ta. Ba abin da ya haramta ta illa ka'idan nan. Illa wannan ka'idar da malamai suka, ita kuma ba hadisi ba ne, ba nassi ba ne, cewa dukkan mata biyu da za ka suranta ɗaya daga cikinsu namiji ne, ba za su yi aure ba, to ba za ka haɗa su ba. Yanzu ka ga kamar wannan matar, wato mace ce da 'yar mijinta, mace ce da 'yar mijinta. To kaga da za ka suranta wannan macen ta zamanto namiji, sai ya zamanto wato shi namijin ya auri 'yar matarsa kenan. Kaga ba zai halatta ba. To tunda ko ba zai halatta ba, to kenan ba za a haɗa su ba. To shi yasa ka'idar da aka faɗa ta keɓanta da nasaba da raba'a ne, banda wajen surkunta, banda surkunta, domin surkunta ba abin da ya haramta. Tare da cewa wannan surar da na gaya muku, duk da jumhurin malamai sun ce za a iya auren, akwai waɗansu malamai da suka ce ba za a iya aure ba. Shine ƙaulin waɗansu malaman Kufa, Ibnu Abi Laila, Ibnu Abi Laila da kuma an ruwaito daga Daga Alhassan da Sayyidina Ali. Abinda daga cikin abinda aka yi musu raddi shine Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib. Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib ka yake wajen Sayyidina Ali, dan wansa ne, dan Ja'far. Ya auri matar Sayyidina Ali da kuma ƴar Sayyidina Ali daga wajen wata matar ta Sayyidina Ali daban, ba wannan wanda ya aura ba. Ba ita ce surar ba? Ita ce surar. Ya auri matar Sayyidina Ali da ƴar Sayyidina Ali daga wajen wata daban, ba wannan matar ba.
A wajen masu ilimi ba kuma.
Eh?
Sannan a wajen masu ilimi ba kuma bane, amma ba ilimi ba.
A to ai in babu menene yanzu, hatta a wajen awam menene zai zamanto wannan? Na'am. Idan asali sakin mace akai, eh, akwai bambanci, zai ba akwai hukunci a bambanci, akwai bambanci a hukuncin. Abinda saki zai, abinda mutuwa za ta tabbatar, saki ma za ta zai tabbatar. Ya saki mace, sai wani ya aure ta, daga baya kuma ya zo ya auri yarsa. Shi dai uban zai iya cewa wallahi ba za ta zauna tare da, ba za ta zo ta yi zaman kishi tare da wadda take kamar uwarta ba, bai yadda ba. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi an Malikin, daga Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id ibn al-Musayyib.
أنه كان يقول.
Cewa shi Sa'id ibn al-Musayyib ya kasance yana cewa:
ينهى أن تنكح المرأة على عمتها.
An ana haram, ana hana cewar a auri mace akan gwaggwanta, yar uwar mahaifinta.
أو على خالتها.
Ko akan yar uwar mahaifiyarta. Wato ma'ana bayan an yi shine kaga yadda za zai zama to an haɗa su tare.
نعم. وأن يضع الرجل وليدة.
Kuma mutum ya taki wato kuyanga baiwa.
وفي بطنها جنين لغيره.
Alhali akwai wato jariri na waninsa a cikin cikinta, bata haihu ba. Mutum ya sai kuyanga tana da ciki. Ya halatta in ya sai kuyanga mutum ya taki kuyangarsa, ya mu'amala aure da ita da milk yamin. To amma in tana da ciki to yunha, ana hana yin wannan. Kamar saboda akwai a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira to kada ya shayar da ɗan wani da ruwansa. Ma'ana kada wato maniyinsa ya zamanto ya shiga cikin mahaifar da take akwai ciki da ɗan wani, sai ya zamanto tamkar wato ya shayar da ɗan wani ne da kansa. To wannan ana magana ne ga abin da yake shine zai iya yake faruwa na mutum ya sai kuyanga tana da cikin irin wannan. Amma yanzu irin mushkilar da ake samu shine mutum ya auri mace tana da ciki, kuma cikin nan ba nasa ba ne, kuma ya ce ya karɓa babu komai saboda ya makance yana son matar, kuma su zauna ɗin ta haifa a gidansa kuma ya rinka saduwa da ita. Kaga shi ma wannan ya shayar da ruwansa ga ɗan, ya shayar da ɗan wani da ruwansa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira kada ya wannan. To shine abin da Sa'id ibn al-Musayyib ya faɗa. Baya halatta, wannan ijma'i ne. Ibn Abdul ya ce babu saɓani a tsakanin malamai da da yanzu cewa baya halatta ga wani ya sadu da mace mai ciki, cikin nan da ya zamanto daga waninsa ne, sawa'un ta fuskar wato ta mayar da ita kuyangarsa sadaka ko kuma ta hanyar aure. Haka nan ma ko wadda take ba mai ciki ba, har sai ya san ya yi istibra'i, wato ai ana zargin cewar watakila zai iya yiwuwa tana da ciki, to sai ya yi istibra'i kan cewar mahaifarta kubutatta ce daga wato ruwan wani. To idan har haka ya faru, mutum ya auri mace sai kuma ya sa mutum ya sai kuyanga, Sai ya rinka saduwa da ita, to ɗan da ta haifa zai zamanto ‘yantacce ne ko kuwa ba zai zamanto ‘yantacce ba? Zai zamanto ‘yantacce, wato in mutum kana da kuyanga ta haifi ɗa wanda yake ba ɗanka ba, kaga wannan ɗan bawanka ne ko? To amma idan ka sadu da ita kafin a haifa, sai aka haife shi akan firash ɗinka, ya ‘yantu? Eh? Malik ya ce bai ‘yantu ba. Malik ya ce bai ‘yantu ba, yana nan a bawanka tunda ba ɗanka ba ne. Dan ka shayar da shi ruwanka bai zamanto ɗanka ba. Wanda yake wannan shine fiqhu, kamar yadda Ibn al-Burra ya ce wal qawlu bi an la ya'tiq aw la fi an-nazar, li'anna al-uqubat laysat hadhihi tariqatuha wala asla yujibu itquhu fayusallamu lahu. Na'am. Waɗannan su ne masail waɗanda aka ambata a cikin wannan babu. Mu je babi da bai biyo shi.
نعم. باب ما لا يجوز من نكاح الرجل أم امرأته.
Babu ma la yajuzu min nikahin rajuli umma imra'atihi. Babun abin da baya halatta na mutum ya auri uwar matarsa, na auren mutum ga uwar matarsa, mahaifiyar matar mutum ba zai aure ta ba ko wa ummahatu nisa'ikum, haka Allah ya ce.
قال حدثني يحيى.
Yace Yahya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id.
أنه قال.
Yahya ibn Sa'id ya ce
سئل زيد بن ثابت.
An tambayi Zaid ibn Thabit.
عن رجل تزوج امرأة.
Da akan wani mutum da ya auri wata mace.
ثم فارقها.
Sannan ya rabu da ita.
قبل أن يصيبها.
Kafin ya sadu da ita.
هل تحل له أمها؟
To uwar wannan matar za ta halatta a gare shi?
فقال زيد بن ثابت.
Sai Zaid ibn Thabit ya ce La, ba za ta halatta gare shi ba.
لا. الأم مبهمة.
Ita uwa mubhama, wato bayani bai zo a kanta ba. Wato sawa'un ma'ana in dai ta zamanto an ɗaura aure da ita, ko an sadu da ita ko ba a sadu da ita ba, to ta haramta ga wato ta haramta ga mutum in har ya auri yarta.
نعم. ليس فيها شرط.
Babu sharaɗi a kanta.
وإنما الشرط في الربائب.
Sharaɗin kawai ya zo a cikin arraba'i, wato ‘ya'yan mace, ‘ya'yanta. Wa raba'ibukum allati dakhaltum bihinna. Haka Allah ya ce allati dakhaltum bihinna. Wannan shine sharaɗin da Zaid ibn Thabit yake faɗa. ‘Ya'yanku mata waɗanda, wato ‘ya'yan matanku wanda kun tare da su. Kaga shi sharaɗi ya zo. Amma wajen iyayen matanku sai aka ce wa ummahatu nisa'ikum, iyayen matanku. Ma'ana idan dai ka ɗaura aure da mace, in dai ka ɗaura aure da mace, ko an tare ko ba a tare ba, da mujarradin wannan ɗaurin auren, to uwarta ta haramta. Uwarta ta haramta. Amma idan ka ɗaura aure da mace, ‘yarta ba za ta haramta a gare ka ba, sai idan ka tare tare da matar. In ka tare tare da matar, to ‘ya'yanta sun haramta a gare ka. Shine nake cewa ɗin misalin da nake kawowa, ka auri mace sai ka ga ‘yarta ta kawo ruwa, sai ka ce da Allah a sake zani. Wannan ya halatta tunda ba a riga an tare ba. Amma akasi ba zai yiwu ba. Ka auri yarinya, ka auri yarinya sai ka ga uwarta, ka ga uwarta ba abin da za ta nuna ma 'yar, sai ka ce ka fasa, kai uwar kake so, ba zai yiwu ba. Daga ka ɗaura aure da mace, daga ka ɗaura aure da mace, to uwarta ta haramta ko ba a tare ba. Kun gane bambancin tsakanin biyun? To shine bayanin da Zaid ibn Thabit yayi a wannan hadisin. To wannan akan ita arrabiba ɗin kenan, agola. Na'am? Ko kun rabu da uwar? Ko kun rabu da uwar? In dai kuka rabu da uwar, ko kun rabu da 'yar, ko kun rabu da 'yar, uwar ta haramta. Ita kuma uwar, ko kun rabu da ita, in dai ka tare da uwar, To yar ba za ta haramta ga wannan fa ana maganar, ba ana maganar haɗa su ba ne, ana maganar yin auren su ne har abada. In dai ka riga ka auri ɗaya, to ɗayar ta haramta a gare ka har abada, ta zama to muharramarka. Na Alhaji Sani. Eh, ita ba za ta yafe ma yar ba. Eh, to Allah zai yafe mata.
Ita ba za ta ba aure shi.
Allah ya halatta.
Wai ba za ta bar
Na'am.
Wajen Rabiba.
Wai ba za ta bar mata.
Wajen Rabiba sai aka sa ta kawo mai ruwa, sai ce shi yanzu ya fi son
Ba za ta haƙura ba.
Ya fi son wa? Ya fi son uwar.
Ya fi son akan uwar, sai uwar ta ce ba za ta bar wa ƴar ba.
Eh. Sai ta ce?
Sai uwar ta ce ba za ta bar wa ƴar ba.
To aure a hannunta yake? Ya sake ta, tana sakinta shikenan ya auri yar. Shi baya idda ai, ko namiji zai yi idda ne? Na'am. In yar ya gani ya auri yar. Ashe ce in dai ka riga ka auri ya, to uwarta ta haramta. Wato ita uwa da mujarradin ɗaura aure da yarta tana haramta, amma ita ya ba ta haramta da ɗaura aure da uwarta sai in an tare da uwar. Bambancin kenan. Kuma wannan ita yar sawa'un tana cikin renon mutum ko ba ta cikin renonsa, sawa'un a gidansa take ko ba a gidansa ba. Amma abin da ya zo a cikin Alkur'ani da ya ce warba'ibukum allati fi hujurikum, wanda suke cikin kulawarku, ce kashin kulawarku, wannan kaidi ne da ya zo makharajul ghalib. Galibi mace takan zo da yarta gida, to ba za a aure ta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama ta zo a Ummu Habiba ta ce ta ji an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai auri Zainab yar Abu Salama, zai auri Zainab yar Abu Salama. Saboda haka ita ma tana so ya auri wato yar uwarta. Ta ce ita nake so da alheri, tunda an ce za ka auri yar Ummu Salama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'ridu alayya akhawatikum wa banatikum, kada ku rinka bijiro min da ƴaƴanku da ƴan uwanku mata. Yace law lam takun rabibati fi hijri lama hallat li, innaha ibnatu akhi min ar-rida'a. Zainab da ma ba agolata bace da take cikin kulawata, da take cikin tarbiyyata, ba za ta halatta a gare ni ba, domin ƴar ɗan uwata ce na shayarwa. Yace arba'atni wa Aba Salama Suwaiba. Suwaiba duk ita ta shayar da mu nono, da ni da Abu Salama da babanta. Saboda haka ta zama to ƴar ɗan uwansa min ar-rida'a. Yace ko ba agola na bace ba zan aure ta ba. Na'am.
Ya kishiyoyin uwa da za su
Eh, kishiyoyin uwa ɗai dama haka ake nufi. Wato mace za ta iya zuwa ta yi aure, ta auri mijin kishiyar uwarta. Ka gane? Kishiyar uwarta, kishiyar mahaifiyarta, ta ji ta yi aure a wani gida. Ta ji ta yi aure a wani gida, mijin kishiyar uwarta zai iya aurenta. Shi ne maganar ai da muke yi. A yi gwari-gwari yadda Malam Bahaushe zai gane.
Wajen haramtawa ɗin nan.
Na'am.
Iyaye ne wannan da aka yi wannan Alƙur'ani. Sai wannan da aka yi ana hadisi cewa mai ɗan uwa ya haɗa ƴar uwa da ƴar uwa. To su ma wajen
A hadisi yar uwa da yar uwar uba da yar uwar uwa.
To su wajen shi miji, su ma wajen haramci, tunda ba haramci ne har abada ba. Wani me ya halatta ya
Abinda zai halatta a cikinsu shine ka auri ɗaya bayan ɗaya.
A gani a cikin wai na sutura.
Aha, o, na muharramiya, kana maganar muharramiya. Muharramiya, babu muharramiya tsakanin miji, tsakanin mutum da ƴar uwar matarsa.
Haka zalika da 'yar uwar uban matarsa ba muharramai ba ne. Akwai bambanci tsakanin waɗanda ba za ka haɗa su a aure ba, amma kuma ba muharramanka ba ne. ‘Yar uwar matarka ba muharramarka ba ce, domin za ka iya aurenta bayan matarka. Hakanan gwaggon matarka ba muharramarka ba ce, domin za ka iya aurenta bayan matarka. Shi yasa ƙaidin da suke sawa wajen muharramiya, macen da ta haramta ga mutum ala ta'abid har abada bi sababin mubah, da sababi wanda yake na halal, dan a fitar da mula'ina. Kaga wanda matar da kai li'ani da ita ta haramta a gare ka har abada, amma ba muharramar ka bace, saboda sababin li'ani ne. Amma duk wanda take haramci tsakaninka da ita mu'akkati ne, kamar wanda aka hana ka haɗa su, kaga haramci ne mu'akkati ko na wucin gadi ne. Domin idan yar uwar da take ɗakinka ta rasu ko ka sake ta, za ka iya auren ƙanwarta ko yarta, za ka iya auren gwaggwanta ko innanta. To da kaga bata zamanto muharrama a gare ka ba, to ita ba za ka iya tafiya da ita ba, ba za ka iya kaɗaita da ita ba. Na'am. To shine Maliku nan rahmatullahi alaihi yake cewa mutumin da yake akwai mace ƙarƙashinsa, sannan ya auri mahaifiyarta, irin wannan yayi jahilci da matarka. Mutum yana zaune da matarsa sai je ya auri mahaifiyarta kuma har ya tare da ita, to matarsa ta haramta a gare shi. Zai rabu da su duk su biyun, duk su biyun zai rabu da su har abada, za su haramta a gare shi har abada in dai ya sadu da uwar. Amma idan bai sadu da uwar ba, to idan bai sadu da uwar ba fa ya za a yi? Na'am, wanne za a bata? Eh, na uwar za a bata, matarsa tana nan, inda ita auren ta tabbatacce ne. Ita dai uwar da ta yi kankan ba ta shigo, ita ce aurenta zai haramta a gare shi, zai rabu da ita har abada, ba za ta halatta a gare shi ba tunda ya riga ya aure yarta. Na'am. Wa haddathani an Malik.
قال وحدثني عن مالك.
Hadisi daga Malik.
عن غير واحد.
Daga gairu wahid, ba ɗaya ba daga cikin malamai.
أن عبد الله بن مسعود
Cewa Abdullahi ibn Mas'ud an nemi fatawarsa yana Kufa.
استفتي وهو بالكوفة عن نكاح الأم بعد الابنة.
Da akan auren uwa bayan an riga an auri yarta.
إذا لم تكن الابنة مست.
Idan ya zamanto yar ba a sadu da ita ba.
فأرخص في ذلك.
Sai ya ruksa.
ثم
Mutum ya auri yarinya bai sadu da ita ba, sai kuma ya auri uwar, sai ya ce babu laifi, Ibn Mas'ud.
ثم إن ابن مسعود قدم المدينة.
Sannan Ibn Mas'ud ya iso Madina.
فسأل عن ذلك.
Sai ya tambayi mutane akan, ya tambayi sahabbai akan wannan. Kun ga gashi fa ga ilimin sa, amma shi ma sai ya tambayi malaman Madina, saboda Madina yawan sahabbai yasa ilimi yafi yawa da inda yake a can Kufa.
نعم. فأخبر أنه ليس كما قال.
Sai aka bashi labari, sai aka ce masa al'amarin ba kamar yadda ya faɗa ba ne.
ليس كما قال. وإنما الشرط في الربائب.
Sharaɗin da aka sanya fin raba'ib a cikin auren agola ne, a cikin auren 'ya'yan mace.
فرجع ابن مسعود إلى الكوفة.
Sai Ibn Mas'ud ya koma Kufa.
فلم يصل إلى منزله.
Bai isa gidansa ba.
حتى أتى الرجل الذي أفتاه بذلك.
Har sai da ya zo wajen mutumin da ya nemi fatawarsa.
فأمره أن يفارق امرأته.
Sai ya umarce shi ya rabu da matarsa. Kun gani, yana zuwa Kufa sai ya nemi wanda ya masa fatawar. Bai ba cewa ya ma a kira shi ba, tafiya ya yi wajensa saboda nauyin fatawa, saboda shi za a titsiye in ya zamanto ya haramta masa, ya halatta masa abin da Allah ya haramta masa, shi za a titsiye a gaban Allah. Yana jin tsoron saduwa da Allah akan wannan, ko gida bai je ba sai tafi wajensa.
نعم.
To kun ga haka nauyin fatawa yake. Haka ya kamata malamai masu fatawa su zamanto suna jin tsoron yadda za a titsiye su a gaban Allah. Dan abin da kake kenan a cikin fatawa, ka halatta ma mutum, ka haramta masa. Yanzu kamar irin wannan idan aka zo aka yi, sai ya zamanto kan cewa mutane suna zama zaman zina, amma kuma sun dogara ga fatawar da fatawar da aka yi musu. To haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, sun san mas'uliyar fatawa. Kuma shi yasa koyaushe nake tunatar da mu littafin Ibn al-Qayyim da yayi, I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, sanar da masu sa hannu maimakon ubangijin talikai. Su ne malamai, haka ya kira su, al-muwaqqi'una an Rabbil Alamin, wanda suke sa hannu A maimakon Allah. Saboda haka nauyin ba kaɗan ba ne, nauyin ba kaɗan ba ne. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce,
في الرجل تكون تحته المرأة.
Akan mutumin da yake akwai mace a ƙarƙashinsa.
ثم ينكح أمها.
Sannan ya auri mahaifiyarta.
فيصيبها.
Sannan ya sadu da ita mahaifiyar.
إنها تحرم عليه امرأته.
To matarsa ta haramta a gare shi.
ويفارقهما جميعا.
Ya rabu da su duk su biyun.
ويحرمان ويحرمان عليه أبدا.
Wa Kuma za su sun haramta a gare shi har abada, da uwar da 'yar.
إذا كان قد أصاب الأم.
Idan dai har ya sadu da uwar.
فإن لم يصب الأم.
Amma idan bai sadu da uwar ba, to matarsa bata haramta a gare shi ba.
لم تحرم عليه امرأته.
Shine kamar yadda ne muku bayani na wannan. Na'am. Wa faraqa al-um, sai rabu da uwar.
وفارق الأم. نعم. وقال مالك في الرجل يتزوج المرأة.
Kuma Maliku ya ce, Akan mutumin da yake auren mace.
ثم ينكح أمها.
Sannan kuma ya zo ya auri uwarta.
فيصيبها.
Kuma ya sadu da uwar.
إنه لا تحل له أمها.
To uwarta ba za ta haramta a gare, ba za ta halatta a gare shi ba.
أبدا.
Har abada.
ولا تحل لأبيه ولا لابنه.
Kuma ba za ta halatta ga mahaifinsa ba, ba za ta halatta ga ɗansa ba.
ولا تحل له ابنتها.
Kuma haka nan ‘yarta ba za ta halatta a gare shi ba.
وتحرم عليه امرأته.
Kuma uwar, wato matarsa za ta haramta a gare shi. Tare da cewar wato tare da cewar wannan auren da ya yi, ya auri uwar ne a cikin aure wanda yake bai halatta ba. Tunda ya riga ya auri, wato ya auri mace, kaga auren uwarta ya haramta a gare shi, sai je ya aure ta kuma ya sadu da ita. To kaga ba aure ne sahihi ba. Amma aure wanda yake yana ba da shubha, aure wanda yake akwai shubha a cikinsa, tunda ɗaura shi aka yi bisa jahilci, ba su sani ba, suka je suka aura shi, suka je suka ɗaura shi. To wannan auren, abubuwan da aure sahihi yake haramtawa zai haramta. Saboda haka mahaifinsa ba zai auri wannan matar ba, ita uwar matar tasa. Kun fahimci surar? Mutum ne ya auri mace. Ya auri mace ya auri mace sunanta Jamila. Sai ya je kuma tana gidansa, sai kuma ya je ya auri uwarta Ummu Jamila. Ya auri Ummu Jamila kuma har ya sadu da Ummu Jamila. To mahaifinsa bai halatta ya auri Ummu Jamila ba. Nan Ummu Jamila, duk da yake ba aure sahihi ne tsakaninsa da ɗansa ba, ta zamanto mata, hukuncin matar ɗansa za ta ɗauka. Ɗansa shi ba zai aure ta ba saboda ta zamanto matar ubansa. Haka zalika ƴarta daga wata ƴar daban ba za ta halatta a gare shi ba, domin ta zamanto uwar, ta za ta zamanto uwar matarsa. Kuma matar tasa ta haramta a gare shi. Bari mu karasa wannan babu sannan kai tambaya, Malam Murtala. Na'am, qala Malik.
قال مالك.
Maliku ya ce, Amma zina.
فأما الزنا. فإنه لا يحرم شيئا من ذلك.
To la yuharrimu shay'an, baya haramta wani abu.
La yuharrimu shay'an min dhalik. لأن الله تبارك وتعالى قال وأمهات
Domin Allah tabaraka wa ta'ala qala, cewa yayi, wa ummahatu nisa'ikum, iyayen matanku na aure. Ba mata ba cewa yayi iyayen matan da kuka sadu da su ba. Saboda haka idan mutum yayi zina da mace, wannan ba zai haramta uwarta a gare shi ba. Ba za ta, domin uwarta za ta haramta ne a gare shi idan ya ɗaura aure da ita, aure sahihi ko kuma aure wanda yake akwai shubha a cikinsa. Amma zina halal, haram baya haramta halal. Na'am.
فإنما حرم ما كان تزويجا.
Abinda kawai yake haramtawa shine abin da yake aure.
ولم يذكر تحريم الزنا.
Bai ambaci haramcin zina ba.
فكل تزويج كان على وجه الحلال.
Dukkan wani aure wanda ya kasance ta fuskar halal,
يصيب صاحبه امرأته.
da wanda ma'abucinsa zai sadu da matarsa,
فهو بمنزلة التزويج الحلال.
To matsayinsa matsayin aure ne wanda yake na halal.
فهذا الذي سمعت.
Wannan shine abin da na ji.
والذي عليه أمر الناس عندنا.
Kuma shine abin da yake al'amarin mutane yake a kansa a wajenmu. Saɓanin mazhabar Imam Abu Hanifa. Imam Hanifa da Al-Auza'i da Ath-Thauri su sun tafi akan cewar zina ma tana haramtawa. Zina, in mutum yayi zina da mace, to za ta haramta a gare shi. Maliku ya ce wannan shine abin da na ji, kuma shine wato wanda nake akai. Shi yasa ba a keɓance aure wanda yake sahihi ko ɓatacce ba. Kullu nikahin yudra'u bihi al-had wa yalzamu fihi as-sadaq yuharrimu min al-ummi wal ibnati ala al-ab wal ibni ma yuharrimu nikahu as-sahih, wa kadhalika halailu al-abna. Dukkan aure wanda yake za a ije haddi da shi. Yanzu kamar wannan wanda yana zaune da mace, sai je ya auro uwarta, sai je ya auri uwarta, za a yi masa haddi kuma ya sadu da uwar? Ba za a yi masa haddi ba. Amma mutum yana da mata huɗu, sai je ya auri ta biyar, za a yi masa haddi. Yawwa, to auren da yake ana ije haddi da shi, to ɗan da aka haifa ba zai zama to shege ba, ɗansa ne. To kuma wannan auren duk da yake ɓatacce ne, za a ɓata shi, amma muharramiya tana tabbata da shi. Hukuncin muharramiya tana tabbata da shi, kamar yadda Malik ya bayani a wannan asar ɗin. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am, ina Alhaji Murtala?
Eh, ai a buɗe.